Ya lashe takashin akuya saboda neman trending. An ba wa G-Fresh miliyan 5 a talla da matarsa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani takadari fa da yake neman trending ya fito bainan nasi, inda ya lashe takashin akuya saboda ya samu suna a duniya. Shi dai wannan mutumi ya yi abin da ya saɓa wa hankalin bil'adama, domin kuwa ba a taɓa jin wanda ya lashe takashin mutum ba ma. Sai a wannan karon aka ji kuma wanda ya lashe takashin dabba, dabbar ma kuma akuya, wanda hakan ne fa ya tayar da mutane hankali a Najeriya. Lalle wannan abu da yake faruwa, mutane da dama sun yi ta sharhi a kansa, inda aka yi ta cece kuce, wasu suka yi alawade, wasu kuma suka sha dariya, domin wannan abun ban dariya ne ga mai hankali. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku sha kallo. Amma ku dage ku suburbuɗa mana dariyanku a comment section.
Za ka dai an ƙara samun wani taɓaɓɓen mai lashe ta kashin akuya wai da sunan neman trending. Abu da kamar wasa dai ƙoƙofa yana shirin zama masaki, domin kuwa yanzu haka dai an ƙara samun wani taɓaɓɓen mai lashe ta kashin akuya wai da sunan neman trending. Allah shi kyauta. Tun daga biyo bayan bidiyon Kabir Tupac ne wanda ke zuba diddigar gawayi a jikinsa da kwata, yasa al'umma suka kiɗime ganin yadda yaron ya karya tarihin 'yan arewa TikTokers, wanda ba taɓa samun mutumin da e-posting a peji ɗinsa ba, musamman na TikTok ɗin, har da zai iya samun likes 1.2, wato miliyan 1 da kuma 200,000 a cikin kwana 3 rak. Wannan al'amari ya ruguntsuma duniyar TikTok ganin yadda aka dinga cece kuce tare da mamakin hakan, har ma waɗansu ke ganin cewar da wasa yaron ifara faɗa yana so ya trending ne, sai gashi abu da kamar wasa Allah ya cika masa burinsa. Kudu da arewa har da ma turawa suna ta dueting ɗin bidiyon yaron har da ɗan cekuce a kansa. Ɗaukaka dai ta samu wannan yaro. Ganin wannan al'amari ne ijawo wasu da dama suka fara turmutsa kansa cikin toka, su ma suka ce sai sun fayi trending, wanda dai abin ma har ya zama yanzu baya burge al'umma, ganin yadda al'umma ke kwaikwayon yaron ka'in da na'in. To kasancewar ganin yadda aka yi wa ganowar haukan ya fi tafiya viral, yasa wani matashi shi ma ije ya ɗauko akuya ya fara lashe ta kashinta da harshensa. Har ma yana faɗa shi ma a yi masa liking, a yi masa share, a yi masa reposting, domin shi ma so yake trending, ya kuma ci gaba da siɗe ta kashin wannan akuya kamar yadda za ku gani a wannan bidiyo.
Ɗaukaka nake nema, ɗaukaka, ɗaukaka, so nake ne trending, so nake ne trending. Ai mun share wannan bidiyo, ai mun share, ai mun share, ai mun comment, ai mun comment. Ɗaukaka nake nema, ɗaukaka. Mun share, ai mun share, ai mun comment, ai mun comment. Ɗaukaka nake nema, ɗaukaka.
Wannan kenan, Ubangiji ya sa mu gama lafiya ya kuma sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin. Ya Nura ki muku fatan alkhairi.
Kenan yan uwansa da manajan nasa muka tattauna da su.
Yawwa, idan mutum bai da ilimin aikin umara, idan ya je umaran takan zama yawon buɗe ido. Ka fahimta ko? So kar umaran ya zama yawon buɗe ido, ya kamata ya zama ya amfane shi. Wannan abin da za a ma yaron nan, ku saka shi a makaranta, ku biya mai kuɗin da zai karatu har ya gama, har university. Ko da zuwa gaba baya trending, wannan kuɗin da kuka biya shi zai amfane shi ya ci gaba da karatu zuwa gaba, zai amfani duniyan shi da lahiran shi, sannan kuma zai amfani yan uwansa, kuma zai amfani al'umma.
Wannan shine zancen gaskiya. Ni ma abin da na gaya musu kenan jiya. To ka san kuma kai yana da to defense, to kaga shi mutumin kamar talla kamfanin sai yake, to kaga ana so a ce dan a gane yana so customer su gane cewa yana iya kai mutum cikin lallami da lumana zuwa ƙasa mai tsarki. To su ina ga dalilin haka yasa ya biya mai, saboda ya ga yana trend ni a yadda na kalla abun.
Eh, haka ne, amma kuma to oga, tun da dai ku kuna kusa da su, a dai ba da shawari idan sun ji zai yi amfani. Yawwa, saboda wannan yaron yanzu bai da ilimin aikin umara, da ka biya ma wannan yaron umara ko ba da ka biya mai ya tafi Dubai ko London, saboda bai da ilimin abin, yawon buɗe ido duka zai je.
Ilimi yake buƙata yaron nan yayi ilimi yake.
Karatu yaron nan yake buƙata, a biya mai kuɗin makaranta daga secondary school zuwa jami'a zuwa university, a je a biya, ana yi, zaka iya zuwa ka biya ma mutum.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an bawa G-Fresh kyautar miliyan 5 bayan da ya talla da matarsa. Wani babban kamfani ne a Abuja, Najeriya, shine ya bawa G-Fresh Kano State Material naira na Google naira miliyan 5 na talle da zai yi musu da shi da matarsa. G-Fresh dai a halin yanzu fa ya samu content, domin kuwa tun da ya auri wannan yarinya yake zirga-zirgar yawon hijira da ita, domin kuwa a halin yanzu tallace-tallace kawai yake karɓa Yana ta sa kuɗi a aljihunsa, yana cin kuɗi da gumin matarsa. Wanda haka ne fa sa mutane da dama suka ce lallai G-Fresh baya kishin matarsa, domin kuwa babu yadda za a yi ka bar matarka ta yawo rabin ta tsirara rabin ta kaya, tana yi domin ka samu likes da followers, domin ka samu kuɗi. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Show the name particularly, this is City Bird, is an organization or a company?
That is organization and a company, yes. That is into real estate, yes.
Real estate, sure. So this is my wife, me and my guy, this is the reality.
Hello guys. I am happy to welcome G-Fresh Alamin to the City Beds family. G-Fresh, beyond every reasonable doubt, today is the most influential Hausa influencer in the world. His influence cut across every Hausa speaking country in the world. So G-Fresh, in recognition of all your influence, all the impact you're making across the world, City Beds Group is happy to have you as one of its influencers. Muna farin ciki da zuwanka family din.
Yeah, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.
So much.
So jama'a, this is a signing agreement da City Bird. Yauwa da kuke gani, yauwa 5 million naira. Naira miliyan 5. Yauwa an yi signing dinmu ni da matata a garin Abuja, unguwar Asokoro. Yo, you taking pictures?
No.
Wow, thank you so much, jama'a. An yi signing dina under City Bed. Yauwa City Bed dai group ne na Real estate.
real estate.
Yauwa an ba za 5 million naira. Yau babu ƙarya, babu kwage, babu kwange, babu hayya hayya a garin Abuja, Asokoro. Wannan signing din da kuke gani, naira miliyan 5 ko gani ko? So an yi signing din mu ni da matata naira miliyan 5. Yauwa babu ragin ko sisi. Wannan naira miliyan 5 din, yauwa zan musu aiki, agreement ne na wata tallan a dunkule aka bani miliyan 5. Yauwa dan tallan zai dan ɗau lokaci ina yi. Yauwa wannan wayo ne na kamfani, eh mana da kuka gani. Wannan miliyan 5 din sai na yi aiki a kanta yau, ba wai an bani kyauta bane ba. Yau thank you so much, Kano State Material.
Fatan kowa yana lafiya. So guys, za ku ga na ɗauko hoton wannan bawan Allah G Fresh Alamin.
A'a, wannan bawan Allah yana da content mai kyau, so ku yi following din shi. Ku yi following din shi fa, duk wanda bai following din shi ba za mu yi bura uba da shi ba. It is Kano State Material, yo yo, jiki da inibi. Ku yi following din gayan nan, gayan nan yana da content, kun gane? Yana kafe celebrity, yana cewa ni ban ma san gane wanne yare yake yi ba ne, wai da Swahili yake magana ne ko da me yake magana ne? Kai, ni ba ina nan Abuja ina cin inibi. Wai dan gida na, ka shekara da cin inibi yanzu ko kuma ka yi watan ka nawa ko shekarun ka nawa yanzu da cin inibi? Eh, ni ban san wannan ba, amma dai yes, all the same. Dan Allah guys, ba zancen wasa ba, yauwa ku yi following din shi, ku yi following din shi. Shi abin da yake buƙata so yake content, content. Eh, salamu alaikum jama'a, wallahi zan yi muku maganar wannan yanayin abin da bai dace ba, so dole ne mu gaya masa gaskiya. Mun gaya masa gaskiya a labaran ƙarfe 9 ya zai ɗauka gaskiya yadda yake yi shi da matarsa su bi su a ni yaran Swahili. Jama'a, ku yi following din shi ba, magana ta kare. Kano State Material, yau G Fresh Alame za mu buɗe live yanzu ni da matata. Duk wanda ya san yana da capacity, yana da gift ɗin da zai bayar, ya zo ya saki capacity. That's what's up. Kano State Material, G Fresh Alame. Ana ta tafka tafka tsakanin tsohuwar matata da tsohuwar girlfriend ita. Ba sai na gaya muku suwaye ba. Yauwa tsohuwar matata ta kai tsohuwar tasata ko kotu ne ko cell ne ko bursin ne, Allah dai ya yayyafa abin ruwa. Mutane suna ta damuna, kai ba za ka ce komai ba, kai ba za ka ce komai ba. Ana hayya hayya da tsohuwar matarka ba, ana hayya hayya da tsohuwar kwanuwarka ba.
To Allah dai ya yayyafa wa abin ruwa, shine kawai abin da zan ce. So da ni ina Abuja, ana ta bani kyaututtuka, ana ta bani ayyuka, ina ta yin talluka. So wallahi ba na ganewa, ba na ganewa. Ko ga da rata ba irin ta ba Balewa, ba gani ba.
Ga kuma sisters ɗinta 'yan Adamawa.
Eh mana.
Muna nan muna gyara kanta. Ku zo Sophie's Beauty Salon in kuna so a gyara ku. Ku yi kamar amaryar mu, jiki duk madara. Masha Allah.
Jiki da fulanci. Fulanci. Sophie Beauties.
Salon.
Yauwa, Asokoro.